Za mu yi kalla da yanayin ɗabi'a na heartline ɗinka da yanda ya rabe, da kuma yanayin da duniya ita ma Venus ta ƙara nuni, ana kallon wannan. Sai mu da mu kalli kuma yanayin falsafa na hannun shi ma still, sai mu ga me take magana a kai. Za ka kasance mutum mai son mace mai nutsuwa da kulawa, kuma za ka fi dacewa da mace mai tausayawa da haƙuri saboda yanayin fusatar ka. Za kuma kasance irin mutum mai son ci gaba da inganta kuma rayuwa. Sai kuma babi na aikin yi. Idan muka dawo kuma babi na aiki, shi kuma mukan yi la'akari da fate line, ga layukan da za mu yi la'akari da su. Duniyan nan ga wata tawadan Allah a wannan yankin ma. So wannan su ne guraren da za mu yi. In muka ɗauke su a jarare, abin da zai fi yake nuna zai fi dacewa a harkokin, za ka fi dacewa misali a harkokin ka dinga harkokin kasuwanci, harkokin shugabanci ko sana'ar hannu. Wannan su ne babin da suka fi dacewa da kai. Haka kuma za ka kasance mutum mai damuwa da irin zaman lafiya da jin daɗin jama'a. Za ka so a kasance ana cikin zaman lafiya da ƙoshin lafiya. Wannan yana baka labarin yanayin rayuwanka a yanda aka haife ka kenan fa, da yanda kuma ka taso, yanayin da hagu take bada labari ne baka fahimci hakan. Haka kuma aka iya zama shugaban ƙungiya ko shugaba a ofis ko kuma shugaba akan kamfani. Idan muka dawo kuma babi na akan abin da ya ƙunshi lafiyarka. So.